Assalamu alaikum jama'a, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin, sannan a wani sabon bidiyo mai taken settings ɗin kan wayar Android. So insha Allah bidiyon mu na yau zai yi bayani ne akan settings ɗin da ke kan wayar Android, wanda insha Allah za mu ci gaba da kawo settings ɗin da ke kan wayar Android ɗaya bayan ɗaya, kama daga waɗanda suke a ɓoye da ma waɗanda suke a bayyane. So amma kafin mu ce kai tsaye mu je a fara wannan bidiyon, ina tunatarwa idan wannan shine farkon zuwanka, ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun duk wani sabon bidiyo da na ɗora wanda za ka kalla ka ƙaru da shi insha Allah. Ok, so na gode, mu shiga cikin shirin kai tsaye. Ok, so settings ɗin da za mu nuna a yau settings ne guda biyu kacal waɗanda mutane suke yawan amfani da shi yau da kullum. Zai yi wuya mutum ya buɗe wayarsa daga safiya zuwa yamma ba tare da ya yi amfani da wa'annan settings ɗin ba. So shi yasa muka ga ya kamata mu fara kawo ire-iren wa'annan wa'anda mutane suke yawan amfani da shi yau da kullum. Ok, so wannan settings ɗin shine na farko. Settings ne wanda misali yanzu idan mutum ya shiga filin rubutu kamar haka. So bari na shiga na misali dai da WhatsApp haka. Ok, so yanzu misali mu ce na zo nan kamar zan yi status yawa. Misali idan mutum zai rubuta ɗa, kun ga haka yawanci ake rubuta. So haka kuma kun ga kalmar da ne. So akwai lankwashashen D wanda zaka yi amfani da shi wanda zai baka harafin ɗa kamar haka. Kun ga wannan shine ɗa. Wannan kuma na farkon shine da. So akwai ire-iren wa'annan abubuwan akan keyboard wanda mutane da yawa ba su san yadda za a yi su fitar da shi ba. Ko kuma misali kana son zaka rubuta ɓarawo. So kamar haka. Sorry, kamar haka ɓarawo. So yawanci mutane sukan rubuta kamar haka barawo. So kun ga wannan alphabet ɗin yes, abubuwa ne waɗanda suke a ɓoɓɓoye a cikin wannan keyboard ɗin. So wannan keyboard ɗin kuma yana da ire-iren waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Ko kuma yanzu misali idan zaka shigo nan zaka rubuta mutum misali ₦1,000. So wannan sign na nairan ba kowa sai yadda ake yi a fito da shi ba. So yadda za a yi ka fito da ire-iren wa'annan ɗaiɗaikun abubuwan wanda duk sanda dai za ka yi typing da Hausa, to dole dole ne sai ka buƙaci ire-iren wa'annan abubuwan ko kuma ka rubuta ba daidai ba. So shi yasa muka ga ya kamata mu nuna wa mutanen da ba su yadda ake fito da shi ba yadda ake fito da shi. Da fari idan wayarka babu keyboard na Gboard, to kai downloading na Gboard a cikin Google Play Store, akwai shi available. Idan kai downloading nashi sai ka seta shi, zai hau kan wayarka kamar haka. So kai tsaye idan kana son ka fito da ire-iren wa'annan abubuwan, so daga nan kun ga wannan alaman settings din, so zaka danna shi kamar haka. So kuna dannawa kamar haka zai buɗe wannan fiskan. So babu inda zaka shiga sai nan, ga nan layin farko kenan. So zaka danna ne akai, kana dannawa zai kawo maka wannan gurin kamar haka. To sai ka zaɓi wannan na ƙasa, add keyboard ɗin nan, so sai ka shiga kamar haka. Ok, so bayan ka shigo daga nan za ga wa'annan duka keyboard ne na yarurruka daban-daban na duniya, wanda sanin kanku ne kowane yare da yanayin yadda suke furta harafin su. So duk wani yare da kake so a nan zaka iya samun keyboard ɗin shi wanda zaka iya yin rubutu irin na wannan yare. Yanzu misali kana son ka dinga rubutun Hausa, to kai sai ga nan daga sama za ku ga Hausa Najeriya, sai ka danna akai haka. Kana dannawa sai ka danna done. Ok, so yanzu na yi adding na wannan Hausa Najeriya ɗin. So sai in ƙara koma in ce zan ɗauko Arabic. So idan ma ya ɗan yi ma nisa sai ka rubuta misali. Ok, so Arabic gashi nan, shi kuma Larabci kala-kala na ƙasashe daban-daban. To yanzu zan nemo na Saudiya, so sai in ɗauki Arabic Saudi. Yawa, kamar da ke gani kun ga keyboard nasu ya so sai ka danna done daga ƙasa. So kana danna za ku ga ya yi adding, gashi nan a ƙasa, ga Hausa Najeriya wanda na ɗauko yanzu, ga Arabic. Idan kuma kana son ka ɗauko kamar keyboard na Fulatanci kamar wannan wanda na ɗauko, gashi nan kamar yadda kuke gani Fulfulde Nigeria. So misali idan kana rubutu da Fulatanci dole ne kana bukatan alphabet waɗanda suke lankwasa su, to Fulatanci ya fi bukatan wannan, to shi ma keyboard ɗin akwai shi. To yanzu kai tsaye na gama adding na waɗanda zan ɗauka. Misali kai ma sai ka adding wanda kake da buƙata. So bayan na yi adding, ya za a yi ka seta shi? Tunda already zaka ga ko da ka yi adding ba zai canza ba. So daga nan ƙasa inda aka yi ɗan alaman duniyan nan, gashi nan a ƙasa, tambarin round ɗin, tambarin duniya, gashi nan na danna muku shi. So zaka danna shi ne har ya daɗe. Idan ka danna ya daɗe zai kawo maka duk wani keyboard ɗin da kai adding. So wayannan su ne jerin keyboards ɗin da na yi adding. Idan kuka kula za ku ga keyboard ɗina yanzu haka yana kan Fulfulde Nigeria. So zan mai da shi kan Arabic. So sai na zaɓi Arabic, gashi nan. So za ku ga keyboard ɗina ya koma na Larabci. So idan ina son na mai da shi na Hausa, to sai in sake danne wannan duniyan ya daɗe. Bayan na danne shi ya daɗe zai kawo min wa'annan keyboard ɗin, to sai na ɗauki Hausa Nigeria. So kamar yadda kuke gani gashi nan ya zo. To yanzu idan kana son ka yi wannan irin wannan lankwashashen D ko Y ko B akan normal alphabet, idan na Hausa ka ɗauko kenan, akan normal alphabet sai ka danna shi haka. Kana dannawa za ka ga ya fito ma da wannan ɗin. Haka zalika idan B ne shi ma sai ka danna, kana dannawa zai fito. Haka zalika idan Y, Shi ma zai fito maka. To, da dai sauran alphabet ɗin da suke a ɓoɓɓoye wa'anda kuma ana buƙatar su a rubutun Hausa gaskiya. So wannan shine settings na farko da zamu nuna muku kenan akan wayar Android. So sai kuma fitar da sign ɗin naira. Shi ma idan ka ɗauko keyboard na Hausa ko na Fulatanci, to idan ka zo ka shiga filin sign ɗin dala da sauransu, za ku ga in keyboard na Turanci ne, sign na dollar zai fitar. Amma tun da wannan keyboard na Hausa ne, gashi nan sign ɗin naira ya fitar mana, gashi nan da naira da star da waye waye da dai sauransu. Okay, so wannan shine setting na farko kenan. So za mu je kai tsaye ga setting na biyu. Setting na biyu kuma, so da yawa za ga wayar Android, idan waya ta shiga private number ko kuma mutum yana son ya sa, baya ganewa, saboda settings din mutum zai ɗauka akan settings na waya yake, to amma kuma ba anan yake ba. So misali dai, idan kana bukatan ka saka private number wa layinka ko kuma kana son ka cire layin ka shiga private number, hanya mafi sauki da zaka bi shine zaka danna wannan gurin filin kira, dialer din nan. Kana dannawa kamar haka, daga can sama gefe zaka ga inda kai alaman digo guda uku. So sai ka danna akai. Kana dannawa kamar haka, sai ka shiga settings. Bayan ka shiga digo digo uku nan, ka zaɓi settings, zai waso maka wannan bayanan. Kamar yadda ke gani nan ma settings ne masu yawa wanda akwai buƙatar mutum ya san su ɗaya bayan ɗaya, amma bamu da lokaci, za mu yi magana ne akan private number kamar yadda muka yi bayani. So idan layin ka SIM 1 ne ya shiga private number ko kake son ka sa, za ka yi amfani ne da nan daga nan ƙasa. Idan ka lura, ga SIM 1 nan ko, to ƙasan shi zaka ga inda aka rubuta more. Idan kuma SIM 2 ne, shi ma ga SIM 2 nan, ƙasan shi zaka ga inda aka rubuta more. To yanzu misali a ce layi na SIM 1 nake son na sa private number, to zaka danna nan inda aka rubuta more din. Kana dannawa kamar haka, zai buɗe maka wannan fiskan. So bayan ya buɗe maka wannan fiskan, sai ka lura da nan ɗin nan inda aka rubuta caller ID nan ɗin nan, to sai ka danna akai. Bayan ka danna, zai watso maka wannan fiskan. Layin farko za ga inda aka rubuta network default, sai layi na biyu inda aka rubuta hide number, sai layi na uku inda aka rubuta show number. So idan ka samu wannan alaman tick din, gashi nan wanda zan yi arrow a kansa, yana kan default, network default, to layin ka baya private number. Idan kana son ka saka, to sai ka dawo da shi nan na tsakiya, hide number. Idan kuma ka kawo shi show number, shi ma number ka zai dinga bayyana, ba zai shiga private number ba. So idan kuma ka shiga, sai ka zo ka sami number ka yana na tsakiya, to ka sani layin ka yana private number. Duk wanda ka kira ba zai ga number ka ba, sai dai ga private. To in kana so sai ka cire, in kuma sawa kake so sai ka saka. Haka zalika idan kuma SIM 2 kake son ka saka, shi ma nan filin more zaka shiga. Bayan ka shiga, zai ɗan yi searching kaɗan daga sama. Idan ka kula, za ga yana ɗan searching, to sai ka jira shi. Filin caller ID ɗin sai ka danna kamar haka. Bayan ka danna, shi ma zai kawo maka, sai ka zaɓi settings ɗin da kake so. To a takaice dai gaba ɗaya bidiyon anan ya zo ƙarshe. Wannan su ne settings guda biyu da muka ce za mu nuna man wayar Android. So sai kuma bidiyon mu na gaba idan mun ƙara dawowa. Da fatan za ku ci gaba da bamu goyon baya da kasancewa da mu akan wannan tasha tamu mai suna Arewa Technology, tare da danna mana subscribing da ƙararrawar sanarwa a kowane irin lokaci. Okay, so nagode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo.